Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya bamu daman fara wannan karatu a wannan lokaci mai albarka. Muna yi wa mai kallon mu da sauraron mu barka da wannan lokaci. Kamar yadda muka gani, wannan ajin mai albarka an buɗe shi ne domin a karantar da 'yan uwa yadda za su yi amfani da YouTube, domin babu shakka akwai damammaki da dama a ƙarƙashin YouTube wanda da yawa ba sa iya kaiwa zuwa ga abin da ake so, sai ka ga sun bar wannan harkar sun yi watsi da shi. YouTube yana ɗaya daga cikin hanyoyi na yanar gizo wanda a yanzu ake cin moriyar shi sosan gaske, kuma ɗan ƙoƙari ne kaɗan yake buƙata, sai juriya sai haƙuri. Da yardan Allah a darasinmu za mu karantar da hanyoyin da ake bi wurin ganin an mallaki ingantaccen channel na YouTube. Domin babu wanda zai amfana da YouTube sai wanda ke da channel. Don haka za mu bi hanyoyin da ya kamata in sha Allahu wurin koyar da yadda ake mallakan channel na YouTube. Mu sani cewa YouTube yana da tsare-tsare da dokoki wanda wasu ba su iya cika wannan dokokin nashi ne ya sa suke watsi da shi. Don haka darasin da za mu yi darasi ne mai matuƙar muhimmanci da amfani da kuma tsada. Domin wannan karatun da zan karantar da ku, na san ni na biya ne aka koyar da ni. Amma kuma zan koyar da 'yan uwa kyauta fi sabilillahi. Fatanmu shine Allah ya amsa mana, Allah kuma ya sa domin shi muke yi. Don haka ka yi ƙoƙari ka dage, bayanin da muke yi ka bi shi daki bayan daki. Da yiwuwan idan ka tsallake wani abu ba lalai ba ne ka fahimci abin da za a koyar da kai a gaba. Domin za mu ƙulla darasin namu ne mataki-mataki. Akwai mataki na farko, akwai mataki na biyu da shi, a haka a haka har mu kammala darasinmu gaba ɗaya in sha Allahu. Sannan za mu rinƙa sanar da lokacin da za a dinga fara karatu ta yanda lokaci na yi in sha Allahu za mu shiga aji, za mu fara gudanar da karatu. Sannan za mu fitar da lokacin tambaya, sannan za a fitar da dokoki da tsare-tsare na shi wannan aji mai albarka. Wannan kenan. Kamar yadda muka ambata, abu na farko wanda za mu fara karantarwa ƙarshen YouTube shine yanda ake buɗe email. Babu shakka email na da matuƙar muhimmanci a rayuwar mutum. Domin a yanzu da wahala ka cike wani abu ko ka yi applying wani abu ko kuma ka nemi wani abu ta yanar gizo ba tare da an buƙaci ka sanya email ba. Email wani adireshi ne naka na musamman wanda ban da kai ba wanda ake so ya samu access da shi. So da yawa wanda suke ma mutane kutse a cikin Facebook ko a account ɗinsu na banki ko makamancin wannan, sukan yi ƙoƙari su mallaki email ɗinka da password ɗin email ɗinka. Domin mobile banking da ake a yanzu ta email ake yi. Don haka email abu ne mai muhimmanci wanda mutum bai kamata ya yi wasa da shi ba. Ga shi za mu karantar da yadda ake buɗe email. Za mu so kuma kowa ya bi hanyar da muka bi domin shi ma ganin ya buɗe email irin wanda muka buɗe. Sannan email da za mu ɗauko shi ne Gmail. Mun san cewa email kala daban-daban ne. Akwai Yahoo Mail, akwai Gmail da sauransu. Don haka za mu ɗauki Gmail ne domin Gmail shine mallakin YouTube. Kamfanin YouTube suke da Gmail. Don haka da shi za mu yi amfani kuma in sha Allahu shi za mu koyar da yadda ake buɗe shi a yanzu. Muna so ka bi yanda muka faɗa a farko cewa ka bi ajin namu daki bayan daki. In ka ce za ka yi wuce ba lalai ba ne ka fahimci darasin namu. So wannan shi ne. Akwai hanyoyi da dama da ake buɗe Gmail account.